Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Alhassan TV tare da ni Abdulwahab Galadima Minjibir. Ga cikakkun labaran kamar haka. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya ya bayar da umarnin harbe dukkanin wanda ya yi yunkurin fasa gidan kaso a ƙasar. An yi hakan ne da nufin shawo kan matsalar yawan hare-haren da ake kaiwa gidajen yari, al'amarin da wasu ke ganin kamar gwamnati ta gaza wajen kare waɗannan gurare. Wasu masana aikin na gidajen yarin a Najeriya, duk da sun yaba da wannan mataki, suna ganin ba a kansa kaɗai ya kamata a tsaya ba. Bisa ga dukkan alamu, hukumomin Najeriya sun zuciya, kuma a yanzu a iya cewa sun yi kukan kura dangane da batun hare-haren da ake yawan kaiwa gidajen yari a ƙasar, inda mutanen da hukumomi ke kira da ɓata gari kan fasa gidajen kaso su yi kone-kone da sauran ta'addanci a ciki, su kuma yi sanadin tserewar waɗanda ke tsare a waɗannan killatattun wurare na gyaran halayyar mutane. Al'amarin da ya yi sanadin sulalewar mutum kusan 5,000 daga gidajen a sassa daban-daban na ƙasar daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021. Yawancinsu kuma har yanzu ba a kai ga sake cafke su ba. A ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ce ministan harkokin cikin gida na Najeriya Rauf Aregbesola ya ce tura ta kai bango, ya kuma bayar da kakkausan umarni ga ma'aikatan gidajen yarin ƙasar a wata ziyarar aiki da ya kai gidan yarin Agodi da ke birnin Ibadan na jihar Oyo. Tsohon shugaban hukumar zaɓe a Najeriya Attahiru Jega ya faɗa wa majalisar dokoki cewa yin amfani da ƙarfin ikonsu wajen sanya wa sabuwar dokar zaɓe hannu ba shine zaɓi mafi dacewa ba. Farfesa Jega ya bayyana haka ranar Litinin yayin wani taron 'yan ƙasa kan ƙudurin dokar zaɓe na 2021 wanda cibiyar Yiaga Afirka ta shirya, inda ya nemi a dakatar da zaɓen 'yar tinke tukunna wanda dokar ta tanada. A cewarsa, Najeriya za ta fi samun nutsuwa idan ta gudanar da zaɓe ta sabuwar dokar zaɓe, saboda za ta kyautata ingancin zaɓukan da kuma shirye-shiryen gudanar da su. Ya ce game da zaɓen 'yar tinke, tabbas harkokin zaɓe za su fi inganta idan muka yi amfani da 'yar tinke ta hanyar da ta dace. 'Yan majalisu sun sani cewa gwamnoni na yin yadda suke so da zaɓe ta hanyar wakilai, saboda haka suka yi tunanin idan aka koma yin 'yar tinke za su samu 'yanci. Sai dai ya kamata mu duba yanayin da kyau. Hanya mafi sauƙi ba ita ce tsallake shugaba Buhari ba, a dakatar da maganar 'yar tinke tukunna har sai mun tabbatar jam'iyyu za su iya gudanar da irin wannan zaɓen. Wasu 'yan majalisa sun yi barazanar cewa za su yi amfani da ikon da kundin tsarin mulki ya ba su don sawa dokar hannu bayan Buhari ya ƙi yin hakan, yana mai cewa dole ne a baiwa 'yan ƙasa zaɓi fiye da zaɓen 'yar tinke kawai. Kwana ɗaya bayan da gwamnonin jam'iyyar APC suka yi taron su a Abuja, su ma takwarorinsu na jam'iyyar PDP sun yi nasu taron a birnin Fatakwal na jihar Rivers. A taron nasu, gwamnonin PDP sun tattauna ne kan makomar jam'iyyar da jadawalin tsare-tsare na ayyukanta da batun zaɓen 2023. A cewar mataimakin sakataren watsa labarai na PDP Ibrahim Abdullahi, gwamnonin sun tattauna kan batun tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Ya ce wannan ne karon farko da gwamnonin suke yin taro da sababbin shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa aka kuma rantsar da su a ƙarshen shekarar 2021. Tarukan na gwamnonin APC da PDP dai su ne na farko a wannan shekara ta 2022, shekarar da harkokin zaɓen 2023 suke kankama. Najeriya ta sami sabbin mutum 222 da suka kamu da cutar zazzaɓin Lassa da sabbin mutum biyu a mako guda a cikin jihohi 15, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Cibiyar kula da cututtuka a Najeriya NCDC ce ta bayyana hakan a cikin rahotonta na mako-mako a ranar Litinin.
Cutar zazzabin Lassa takan haddasa zazzabi mai tsanani da ke halaka wanda ya kamu da cutar cikin ƙanƙanin lokaci idan ba a ɗauki mataki da sauri ba. Jami'ar da ke kula da barkewar cututtuka masu yaduwa a jihar Filato, Martina Alex Nwan, ta ce sun tabbatar da gwajin mutum guda da ya harbu da cutar, yayin da mutum tara ke jiran sakamakon gwajin cutar. Hukumar ta NCDC ta ce mutum 102 ne suka mutu da cutar ta Lassa a Najeriya a shekarar da ta gabata. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wata mata da ake zargin ta kashe kanta a unguwar Sheka da ke karamar hukumar Kumbotso. 'Yan sandan dai sun ce matar ta kashe kanta ne ta hanyar amfani da wani fasasshen gilashin taga, inda ta yanka kanta bayan gartsawa mahaifinta cizo, sannan ta gutsire ɗan yatsanta da ke ciwo. A cewar ɗan uwan marigayyar mai suna Muhammad Sanusi, kafin yar uwar tasu ta kashe kanta ta yi fama da ciwon yatsa, wato karkare, wanda har sai da ta kai ga sun rufe ta a ɗaki na tsawon kwana 5 sakamakon yadda ta koma tamkar mai taɓin hankali. Ya ƙara da cewa a ranar da suka buɗe ta ne ta fasa gilashin tagar ɗakin da aka rufe ta, sannan ta yanka kanta a makogwaro. A shekarar 2021 an samu mutane sama da biyar da suka kashe kansu a Kano da ke arewacin Najeriya, wanda wasu daga cikinsu aka alakanta da matsalar kwakwalwa. Na baya-bayan nan da aka samu shine wani matashi da ya kashe kansa ta hanyar yanke al'aurarsa. Rahotanni daga birnin Kabul na ƙasar Afghanistan sun ce jami'an tsaron Taliban sun yi amfani da hayaki mai sanya kwalla kan dandazon mata da suka fita zanga-zangar kalubalantar matakin hana su aiki da karatu. Kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP da ya zanta da wasu mata guda uku da ke cikin masu boren na jiya Lahadi, sun bayyana yadda suka gaji da dokokin na Taliban tun bayan karɓar ragamar ƙasar a watan Agusta na 2021. AFP ya rawaito yadda mata akalla 20 suka taru a ƙofar jami'ar Kabul riƙe da kwalaye masu rubutun tabbatar da adalci da tabbatar da daidaito. A ɓangare guda kuma wasu ke ɗauke da rubutun 'yancin mata, 'yancin ɗan adam. Sai dai sa'o'i kalilan da fara boran, jami'an tsaron Taliban suka tarwatsa masu boran ta hanyar yi musu feshin hayaki mai sanya hawaye. Tun bayan hawan Taliban mulkin Afghanistan, ƙungiyar ta ginda dokoki da suka ci karo da manufofin ƙasashen duniya, ciki har da hana mata damar karatu da kuma aiki. Haka zalika, ƙarƙashin mulkin na Taliban babban laifi ne gudanar da zanga-zanga, matakin da a cewar rahotanni hakan ya hana mutane fita yin bore don ƙalubalantar halin da ƙasar ke ciki. Mai masaukin baƙi Kamaru ta ja ragamar teburin rukunin farko a gasar cin kofin Afirka bayan da ta tashi 1-1 da Cape Verde a ranar Litinin. Indomitable Lions ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Kyaftin Vincent Aboubakar a minti na 39, kuma na biyar da ya zira kuma ƙwallo na biyar da ya zira a raga a gasar bana. Cape Verde ta farke a minti na 8 da komawa zagaye na biyu ta hannun Gary Rodriguez, wanda ya shiga karawar daga baya. Kamaru, wadda rabon da doke ta a babban birnin ƙasar tun shekarar 1988, za ta ci gaba da fafatawa a Yawunde a wasannin zagaye na biyu tsakanin wadda ta yi na uku a rukuni na uku ko na huɗu ko kuma na biyar da za ta kara ranar Litinin 24 ga watan Janairu. Cape Verde ta kare a mataki na uku da maki 4 bayan da Burkina ce ta biyu. Watakila Cape Verde ta buga fafatawar zagaye na biyu mai makin 4. A gasar kofin Afirka da aka yi a Masar ta 2019, maki 4 ya isa ya kai tawaga buga zagayen gaba, kamar dai yadda aka yi a gasar cin kofin nahiyar Turai a shekarar 2016 da 2020. Kyaftin ɗin Kamaru Abubakar mai shekara 29 Ya yi kankankan da Samuel Eto'o wanda ya ci ƙwallo 5 a gasar AFCON. Eto mai tarihin cin ƙwallo 18 a raga a wasannin AFCON ya zira 5 a raga a gasa biyu, wato a shekarar 2006 da kuma shekarar 2008. Kamaru za ta fara buga zagaye na biyu a gasar da take karɓar bakunci ranar Litinin, saboda haka da sauran tafiya a gabanta. Kila Abubakar ya haura tarihin cin ƙwallo sama da 5 kenan. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, tare da ni Abdulwahab Galadima Minjibir.